Yau ɗin nan ne ake taro irin wanda aka saba duk shekara a cikin ƙasar ta Mali, wanda ya kasance taron mahautan ƙasar Mali ne, wanda abin ya kama kamar da tsafe-tsafe da tsibbace-tsibbace a wajen taron, wanda al'amarin ya yi matuƙar ba mutane mamaki yadda suke gudanar da taron nasu, wanda ya kasance su kansu mahautan da kayan cikin saniya suke ado, sannan kuma da kan saniya. Yanayin yadda mutum ya kasance kan saniya ya fito mai a kansa, kai ka ce da shi aka halicce shi, da kuma fuskar saniya da hancinta da bakinta da kuma komai da komai. Wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali yanayin yadda suka gudanar da wasannin nasu a cikin ƙasar ta Mali. Hakan ya tabbatar da cewa akwai tsafi tsintsa a cikin wannan al'amari. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyon mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau yau ɗin nan dai aka ci gaba da gudanar da wasan nan da ake yi duk shekara a cikin ƙasar ta Mali, wanda taro ne irin na mahauta waɗanda suke a cikin ƙasar ta Mali, inda kuma ya kasance a cikin taron har da tsafi wanda yake da ɗaukar hankali ƙwarai da gaske. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki wajen yadda aka ga mahautan suna ado da shi kansa kayan cikin saniya tare kuma da kan saniya, wanda aka ga wani bawan Allah ma baki ɗaya kansa ya koma na saniya da hancinsa da komai. Wannan lamarin tsafi ba a taɓa samun wani matsafi da ya kwatankwacin irin wannan tsafi da suke aikatawa ba. Sai dai fa hakan ana cewa wai ɗan gado ne wanda ya fi ɗan na koya. Waɗansu mutanen sun ƙare bincikensu har suka binciko cewa waɗannan dukkaninsu mahautan nan sun gaji fawon ne a wajen iyayensu. A don haka wannan gado da suka yi shi ya ba su damar ganin cewa za su iya yin duk abin da suka ga dama a cikin harkar tasu ta fawa, wanda aka ce komai a ɓangarensa sarki ne. Kamar yadda dukkanin wani wanda yake sana'a ɓangaren sa za a ga yana sarrafa ta ba tare da jin kunya ko tsoro ko kuma wani wasuwasi a zuciyarsa ba. Haka wa'annan mahauta suke ci gaba da gudanar da wa'annan harkoki nasu na fawa. Amma fa an ce sai ranar wanka ne yake bayyana, cibi ba zai ɓoye ba. Mun ka dole ka cire kayan ka cibin ka ya bayyana. To a yau ne dai ranar da ake taron a na su kansu mahautan na ƙasar Mali suka tabbatarwa da duniya cewa fa su shahararru ne akan harkokin nasu na fawa, wanda suka yi ado da kayan cikin saniya, sannan kuma suka ari irin kaya irin na shanu suka sa, sannan suka yi duk wata irin kwalliya wacce take nunawa da cewa su fa kamar su ma suna ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi. An ce kuma dama wai wasu lokutan za a ga idan abu ka fi ta'ammali da shi za a ga kana kama da shi. Wasu lokutan za a ga kamar idan kana yanka shanu aka ce wai waɗansu suna yi ma ƙwari, sannan kuma wasu abubuwa dai maganganu something. Za a ga idan kai wani abun za a ga kayi kala da su, za a ga kaza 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 ka ya koma kaza. To duk irin waɗannan maganganun da ake, to fa lallai babu shakka yau ya taru akan waɗannan mahauta. Mun ko yau sun yi abin mamaki, sun kuma burge a wajen wannan gudanar da taro nasu da suke yi na mahautan na ƙasar Mali. Haka zalika mutane da dama sun yi farin ciki a dangane da yanayin yadda suka ƙware akan sana'ar tasu, wanda wannan al'amari ake ganin iya tsafi ne kaɗai zai iya hakan. Dai kuma ƙwarewa tana haifar da abin da yake zama abin mamaki. Su dai wannan lamari nasu za mu iya cewa ƙwarewa ce ta haifar da su har ya kasance ya ba wa al'umma mamaki. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muka samu a dangane da wannan wajen taro da aka tsaya aka ƙawata a cikin ƙasar ta Mali. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin ci gaba da zaƙulo muku labarai ta gefen duniya baki ɗaya, ta sassan duniya baki ɗaya, Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe na Afirka. Masu mu ne da kullum, Kannywood TV ita kaɗai ce wacce ta yi shura wajen kawo muku labaran ba tare da samun tseko ba.